Alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun waye gari lafiya. Da fatan mun yi sallah lafiya. Muna roƙon Allah ya amsa mana ibadunmu gabaki ɗaya kuma maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Masu kallo da saurare, kamar kullum yau ma dai muna tafe da shirin nan naku wanda muka saba kawo muku, shirin Duniyar Matasa, wanda muka saba kawo muku maganganu daban-daban ɓangare na matashi da matashiya a wannan filin namu mai albarka. Kamar kullum yau ma muna tare da manyan baƙinmu wanda suka zo wannan fili domin su gaya mana wasu maganganu daga cikin matsaloli da kuma abubuwan da suke haɗa kai wajen soyayya. Wanda masu saurare dukkanmu mun san cewa soyayya aba ce wadda ake gina ta akan tushe daban-daban a cikin rayuwa. Wani ya danganta da yadda yake gina soyayyar shi, wani ma ya danganta da yadda yake gina soyayyar shi. Amma yanzu dai wayannan baƙi da na zo muku da su, su ne za su gaya mana shin ya ma ake gane soyayyar, sannan kuma wane mataki ake bi a cimma soyayyar, sannan kuma wane mataki ne yake kawo matsatsalu a cikin soyayyar. Kamar kullum ga manyan baƙi na a hannun dama na, ina fatan za su yi sallama da masu saurare. Malama Zara, a yi wa masu saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan dai kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah.
Madalla, an yi sallah lafiya, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya naman sallah, an to mana da shi? Eh. To madalla, ga ɗan uwa shi ma zai yi muku sallama da ban gajiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dubun gaisuwa ga masoya duk masu kallon mu a faɗin duniya. Ina miƙa barka da sallah.
To malam, mun gode sosai da waye mun wayi gari lafiya. Yau ba ruwa ko?
Ka yau ba ruwa, yau sai zafi ma.
Sai zafi, to Allah ba mu wucewa lafiya.
Amin.
To Malama Zara, yau dai shirin namu kamar kullum zai ɗauki abubuwa daban-daban ɓangare na soyayya da dama. Shin wane irin ƙalubale kike fahimta wanda kike ganin shi ne yake kawo matsatsalu a cikin soyayya, wanda hakan yake iya jawo rabuwar kai da rashin aminta da juna da kuma rashin bawa juna muhimmanci a junansu?
Eh, to wannan tambaya. To, a zamaninmu dai na yanzu dai abin da yake sa ƙalubale yawanci a cikin soyayyarmu namu na matasa a yau, tun da dama shirin matasa ne a yau, shine ruwan ido. Ya kai dariya, Abdul, ruwan ido.
Eh, to
A ruwan ido ne mana.
To ai ina jin ki, ci gaba.
Ah! Don na ga ka kalle ni da kuma kai ma ka san abin da yake faruwa ne.
To ina ji.
'Yan mataye ne sun cika ruwan ido. Abin da farkon ƙalubale tukunna soyayya shine yawanci 'yan matan kika kasance mai ruwan ido, mai kallon abin da kika ga wancan samari yayi da wancan ke ma ki ci ayi. Ko ki ga ko tana bala'in son samari, sai soyayyan in ya sauka saboda ruwan ido yayi mata yawa. A gaskiya wannan babban ƙalubale ne da 'yan mata suke fuskanta. In ba kare zuciyanki kika yi ba, sai kiga ki ɓata soyayyarki na gaskiya. Kina nan da samarinki wanda yake son ki tsakani da Allah, sai kiga yawanci in kin sa buri, buri gaskiya babban ƙalubale ne a gaskiya soyayyar mu na yau. Abin da zan ce kenan, buri da ruwan ido.
To amma shi fa burin da kike ganinsa gabaki ɗayansa, ai shi daman ɗan adam akan buri yake. To amma shi burin da ita mace take da shi wanda ya yake iya jawo matsala ko wani irin buri ne wannan?
Eh to, kamar da ka faɗa, zan ɗora kan maganarka. Kowa yana da buri. Mu duka nan da muke nan kowa yana da buri, amma ya danganta da wani irin buri kike da shi. Yawancin kamar da za mu dawo abin da yake sa ƙalubale da yawa a soyayya, in na ce buri, zan ɗauki wani ɓangare akan buri. Kamar me? Za ki ga yawanci ko aure ya tashi, ke kina nan da ƙawarki. An kawo mata kayan lefe, an kawo kaza, an kawo kaza, an kawo kaza, miji yayi honoring ta. Duk da yake ba kaya ba ne, puisque yawancin jeunes sun yi focalising kansu akan kayan aure, akan kayan lefe. Ke dai a ganinki kawai ita wancan za ta yi aure, shi ango an kawo kayan lefe, an yi komai da komai. To ke ma a zuciyanki ke ma kina da buri a yi miki haka. To ni a ganina kyakkyawan buri ne amma ba kyakkyawan buri ba ne, domin me zai iya danganta ke wani irin samari kike da shi, me shi ne ko wanda bai da shi.
Sosai.
To kaga a nan an soma samun complaint tukun.
Don me yasa? Paske ke ma lokacin aurenki ya tashi, za ki tilasta masa, ki ce masa dole kamar da aka yi da wancan ke ma a yi miki, bacin kuma ba ɗaya ba ne. To kaga ai wannan buri bai da kyau.
Haka ne.
Kaga yana da kyau bai da kyau. Kyan shi menene? Ran da kika gani ke ma za ki so ki haka, amma ran da baki samu haka ba, falillahi alhamdu, sai ki yi haƙuri.
Mhm. Haka ne.
To kaga 'yan mataye da yawa kuma aure da yawa sai kaga ka zo kaga an fasa saboda menene? Saboda shi ruwan ido da buri. Ga ɓangaren da nake son yi.
Na. Ya yi kyau. Wato Malama Zara, wannan maganganun da kika faɗa sun sa ni kaina yanzu na yi darasi akan wani abu da Wato da yawa matan suna ɗaukan cewa wai ƙyalƙyale da wani abu
Sosai. Sosai.
Mhm.
kamar shi ne yake haifar da soyayyar ta zamana ta ginu.
Haka ne.
Sosai.
Kuma bayan ba haka ba ne ba.
Ba haka ba ne.
Amma ina so ki ƙara gaya wa masu saurare lallai lallai su dinga kula. Ita soyayya ba wai cewa wai dan an yi wa wancan wannan abu shine zai zama na ke ma sai an miki ba.
Mhm.
Kuma bayan nan ba wai shi zai ke nuna cewa in ba a yi miki ba, ba wai ba a son ki ba ne ba.
Mhm.
Ana son ki. Duk wanda ya zo ya kawo magana har ya kawo kuɗi aka yi magana, ai kin san akwai soyayya a ciki. To ina so ki ƙara gaya wa masu saurare cewa lallai lallai su yi taka tsantsan akan wannan abu.
To, yayana Abdul, na gode. Ok, abu da nake son sake maimaitawa kai shine kar ku ga namiji da kuɗi ko kuma kayan lefe ko kuma wani abu ya yi impressioning ki, ki ce wai duk abin da kika ga wancan ta yi, ke ma dole ne sai kin yi. Hannunmu nan ba ɗaya yake ba. Kuma yau asali ba zan haɗa in ce duka ba, don Allah masu kuɗi dai a yi haƙuri. Amma yawanci da wuya ake samun soyayyan Allah da Annabi akan mazaje masu kuɗi. Don shi 'yan mataye da yawa, aure da yawa yana ɓaci me yasa? Domin ke in kin ga mai kuɗi kika aura, a zuciyanta fa tana tsammanin wato ta ƙure komai, ita jin daɗi kawai aljannan duniya ne ya saukan mata.
Tunda an sami kuɗi.
Yauwa, tun da an samu mai kuɗi.
Haka ne.
Bacin kuma ba shi ba ne. Soyayyan mai kuɗi yana da bambanci matuƙar yawa da soyayyan da wanda bai da shi. Saboda haka duk yanda kika samu samarinki, in ma kin ga wancan Allah ya yi mijinta ya yi mata, ke bai yi miki ba, ki yi haƙuri.
Mhm.
Wani abin ma zai zo shi ke ma ki ga naki ya fi nata yawa.
Mhm.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske saboda wannan batutuwa batu ne masu kyau wanda ya kamata a yi nazari da su. To ga ɗan uwa shi ma zai mana magana akan ita kanta soyayyar. Ita dai ga Malama Fatima ta yi mana magana akan ƙalubalen da yake faruwa na rashin na ganin ido da sauransu da abubuwa.
Mm.
To kai kuma malam ta ɓangaren ka ina so in ji meye yake tabbatar da soyayyar ta ma ginu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, gaskiya dai soyayya wata aba ce mai faɗi sosai. Don akwai yanda ake fassara shi da yawa. Kowa kuma yana da yanda yake ɗaukan soyayya a rayuwan shi. To, shi soyayya dai na farko, kamar da Allah yake cewa cikin Alkur'ani, duk abin da za ka yi, ya zama na ka yi shi da zuciya ɗaya, kuma ya zama na tsakaninka da Allah za ka yi. Don duk abin da aka gina shi akan gaskiya da tsoron Allah, to gaskiya abin baya taɓewa. Musamman soyayya. Don soyayya in ka duba ka gani, abu ne da idan yau ni da ku muna zaune a nan, soyayya ne ya haɗa mu. Don in ba soyayya, ba za a haɗu ba.
Na'am. Ba za a haɗu ba.
Ba ma daga kanmu ba, iyayenmu. Soyayya ne ya haɗa su har aka same mu.
Na'am.
Don so, duniya gabaki ɗaya kan soyayya aka gina ta. Yauwa. To amma gaskiya yanzu soyayya an soma samun feeling da yawa sosai. Ya yi failing. Ka san Hausa yake bai kamata dinga sa French ba. Ko ba haka ba? Ya yi yauwa, abubuwan gaskiya an soma samun rauni sosai a cikin shi.
Eh to ai sai a samu masu fassara ma, ina jin ka.
Musamman kamar da 'yar uwa Zara take cewa, soyayya yanzu ya zama me kake da shi, me ka tara.
Tara.
To bayan kuma ba asalin ba wannan ba ne soyayya.
Mazan ma sun dawo in baki da shi ma ba soyayya da ke.
Yauwa. Yanzu ba ma iya mata ba ne kawai wai sai namiji na da shi. A'a, shi ma namijin yanzu yana neman wanda take da ɗan shi.
Shi.
Eh, har a kira shi mijin hajiya shi bai damu ba. Yauwa.
To
Ka gane ko baka san da wannan ba?
A'a, na sani ai ji da ni ma ina da labarin irin wannan.
Yauwa. Yau.
Saboda abubuwan suna faruwa daman sau tari. Saboda akwai wani malaminmu da ya taɓa zuwa yana ba mu labari, ya ce akwai wani babban malami, abokin shi ne, amma yake tambaye shi, da Allah malam, in an samu bazawara irin wadda aka mutu aka bar mata kuɗi a taimaka a yi mishi magana, yana so zai ƙara ta biyu.
Ɗin nan don Allah a haɗa.
To amma kuma malam, irin waɗannan abubuwan su ma suna haifar da matsala ƙwarai da gaske.
A sosai, sosai.
To amma kuma ni abin da nake so in ji daga bakinka, me zai tabbatar da soyayya?
A gaskiya soyayya, abin da zai tabbatar da soyayya tafiyan da ake ciki, gaskiya ya kamata musamman ɓangaren maza, ya kamata mu tausayawa abokan rayuwar mu mata.
Na'am.
Gaskiya suna buƙatan tausayi sosai, a ja su jiki.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne. Ina jin.
Domin ka ga su matan nan abu ne da ka je ka ɗauka a gidan iyayensu suke zaune.
Aka baro da ita daga gida.
Yauwa, ta baro gidan iyayensu, ka ɗauko ta ka kawo ta gida.
Na'am.
Tana zaune sai abin da ka ce.
Sai abin da ka ci.
Yauwa, to kuma kai ma ya kamata ace ka dinga sa tausayi a cikin al'amura.
Ka je tana gidansu cikin 'yan uwanta su tara su 10, ka fito da ita ita kaɗai kuma ka zo ka killace ta, ta haƙura ta zauna.
Yauwa, yauwa, ka ɗauko ta. Yauwa, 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 an samu kyautatawa da haƙuri da kulawa.
To ya kamata a ce an samu kyautatawa da kulawa da abubuwan da ba a tunani.
Kuma akwai abubuwan da yawa da mutum muna sakaci sosai.
To amma akwai mazan da duk wannan ƙoƙarin da an musu, mace tana cikin 'yan uwanta, ka je ka ɗauko ta an girmama ka, da ba za ka iya shiga gidan ba, an zo an ɗauko ka an ajiye ka a falo kun yi hira, an zo an baka ita ka tafi da ita wani gari ko wata ƙasa ma duk da haka.
Mm, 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 mm,
Amma sai ka ga kuma wasu in sun tafi sai ga sun canja akalarsu a kan haka. Ka nuna kana so an ɗauka an baka.
mm. Haka ne.
To amma me yake jawo wasu wai in an tafi sai ga abin gaba ɗaya ya canja? Sai ka ga tana ta kiran gida tana cewa ai baya kaza, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Ba a yi tunanin zai yi haka ba. To me yake jawo irin wannan abu?
To, ka ga dai a tunanina ya kamata a ce daga mazan har matan a dinga sa haƙuri a al'amura. Ba kome yake faruwa nan da nan ake ɗaukan waya a kira gida ba.
Madalla.
Ya kamata a dinga sa haƙuri. Duk abin da addu'a bai baka ba, to ko a gidanku ba za a baka ba. Yau nan ka je gidan miji, ba yanda ka samu ka je ba, ka samu fiska biyu, kamar ya zo maka da wani fiska mai kyau, a bayan ka shiga ka ga sanji, to haƙuri za ka so mai tukunna a matsayinki na mace ki zauna ki haƙuri.
Kafin a kai da an kai ƙorafi.
Yauwa.
Duk da daman wannan abin yana faruwa a cikin family da yawa.
Mm.
Za ka ga wasu ko cokali aka ɓatar mata sai ta kira ta ce an kawo mata dozin biyu amma yanzu ya ɓatar da biyu.
To, ka gani.
To irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Komai in an yi sai a ce za a kira gida, sai ta kira.
Mhm.
Kuma wannan matsalar da take faruwa, su iyayenmu na gida fa suna da wani abu. Idan har 'ya ta kira su ta ce musu an yi kaza a gida, to suna kallon mijin ne da shi har sai mutuwarsa in ba wasa ba.
Haka ne, kuma ka ga matsalan ke kin kira gida kin sanar. Abu tsakanin mata da miji sai Allah.
Na'am.
Bai kamata a shiga ciki ba in ba dai abun ya yi girma sosai ba. Cikin kwana, cikin awa 2 ma kun shirya ko kun manta da wannan abin, su kuma 'yan gida yana ransu.
Ba su manta.
Ka gani? Sai daga baya ma ta soma nadama.
Ka san akwai wani lokaci da wata ta je irin ta yi wannan ƙarar ta faɗa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Mm. Mm.
Da aka yi wani faɗa aka tafi da angon da amarya aka je za a sulhunta.
Mm.
Sai uwar ta dinga cewa kwanaki ma ta ce kin ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai yarinyar ta ce umma ni dai yanzu wannan duk a barshi kawai dai a sulhunta mu koma gida.
Shi ne kawai.
To shi yasa a gaya wa masu saurare da Allah yawan ƙorafi gida da an yi miki abu ki ɗau waya ki kira gida yana haifar da matsala da yawa.
Mm. Mm. A yana haifar da matsala da yawa.
A dinga ragewa. Duk gidan aure akwai ƙalubale, a soyayya akwai ƙalubale, a zamantakewa akwai ƙalubale.
Mhm.
Amma me yawan ƙorafi da fitar da sirrinki, an miki kaza, an miki kaza, an miki kaza, to da kanki za ki kashe kanki.
Kuma bayan wannan ma musamman su iyayen da ake kawo ƙaran in, su ma ya kamata su gane cewa idan ma da yake ita mace ma wajen mahaifiyarta ta kai ƙara, ya kamata mahaifiya ita ta zauna da yarinyar ta nuna mata cewa yau in kin tashi kin same ni da ni da mahaifinki ba ki san irin haƙurin da na yi ba.
Na'am.
Don haka a nuna musu cewa haƙuri ake yi, kada daga ta kawo bayani a ce za a ɗauki bayani a hau kai, a'a, a ba ta haƙuri, a ba ta kuma shawarwari da Da za ta je ta zauna da mijinta. Ke kuma a matsayin ki na mahaifiya da aka miki wannan, bara ki ɗauke shi ki sa shi a zuciya, domin kin san tsakanin harce da haƙori ma ana samun saɓani, balle tsakanin mata da miji.
Madalla malam, Allah ya saka da alkhairi.
Mm.
Malama Zara, na dawo kanki, ina da wasu 'yan tambayoyi guda 1001 a kanki wanda duk ke kaɗai zan yi wasu,
Ai,
To Allah ya sa.
amma dai zan wari wasu a cikin in miki. Menene ma'anar soyayya ta gaskiya a wurin matashi?
To, soyayya gaskiya, matashiya ko matashi?
A duka biyu.
Duka ai an ce matasa ɗaya ne, za ki iya faɗa a kanki, za ki iya faɗa a kan matasa.
Matasa. Ka ce mata kawai matasa.
Ka san me yasa na sake tambayan ka?
Eh.
Don shirin mu akan na matasa a yau ne, shi yasa na
A to
Eh.
sake tambaya akan matasa.
budurwa mece ce?
Ah.
Matashiya ce ko malam? Saboda haka ai to akan matashiya.
Ka ce min matashi, Abdul. To, a gaskiya soyayyar gaskiya akan matashiya shine in za ki so, ki yi so tsakani da Allah, ki san kuma wa za ki so. Gari ya waye mana, ba zamanin da ba ne da lokacin da za a ɗauke ki a kai ki aure kawai baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba.
Mm. Sai.
To a zamaninmu na yanzu ne ke kike kawo wanda za ki so ki yi zaman aure da shi, ki yi komai ma da shi tunda rayuwa za ku yi.
Mhm. Mhm.
Saboda haka a wajen zaɓen mijin da za ki kawo gidanku har ya kai maganan aure, har ki zo ki ce wai za ki aure shi. A gaskiya ki duba ki gani. Ki duba ki gani, kuma in za ki yi soyayya, ki yi soyayya tsakani da Allah. Ki yi soyayya yau bawan Allah nan in duk abin da yake da shi in bai da shi zan iya zama da shi.
Na'am.
Ki duba ki gani yau bawan Allah nan tu te sens capable que yau nan aure zan yi.
Mm.
Mutane da yawa na wasa da aure.
Haka ne.
Wallahi Abdul, wasa da aure ya kai a zamaninmu na yanzun nan. Kai sai ka zauna ma haka ka ce to me ma dalilin ma auren in? Bacin yau mu duka da muke zaune a nan sanadin aure ne.
Sosai, sosai.
Albarkacin aure ne. Da ba don aure ba kai kana ga da ba don aure ba ina a cikin wani da zai taƙama ya ce wai eh ni 'yar halak ce.
Wallahi. Wallahi.
To ka gani aure na da fa'ida da yawa, da bai da fa'ida da annabinmu wanda muka fi so bai zai ce dole a yi aure ko kuma aure sunna ba ne, kuma ya cancanta namiji ko matashiya ta yi aure.
Mm. Mhm. Mhm.
To in kika je wajen zaɓen miji ki tantance cewa wannan mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne zai respectin iyayena, mutum ne da yake respecte na.
Mhm. Haka ne. Mhm.
Kuma yau nan in kika tsinci kanki an riga da ma an yi auren in ki zama mace kamilalliya.
Mm. Sosai.
Ni ban san me yasa ba, ni ina ga kamar yawancin matayen yanzun nan ku dinga jin ƙissoshi na manyan mata mana yanda suka yi gwagwarmaya a rayuwar aurensu lokacin ma da ba komai.
Sosai. Sosai.
Yanzu ka ga an zo an ɓata mu akwai komai da komai, maimakon a zauna a yi zaman auren a ji daɗi, amma sai ka ga matashiya lokacin da za ta yi aure samari biyar take da shi, ta zaɓi guda ɗaya wanda za ta aure shi. Wallahi Abdul ina gaya maka ba ta share lamban su fa. Wallahi da shi take tafiya gidan aure.
Mm. Sosai.
Sai ka ji ko ƙawanta ma ta ce mata wace bara ki share lamban wannan ba, in share na me? Kin san me gaba zai yi?
Hmm.
To ke tun a nan ai aure yake ɓaci. Shi yasa muke samun matsala.
Sosai. Haka ne.
Kin ga in dai kuwa haka ne ba za a samu soyayya ta gaskiya ba
Shi sa muke
Mm.
gaskiya.
samun matsala kuma za mu ci da samun matsala har duniya ta ƙare in dai ba bari ba.
To malama,
Haka ne.
A lokacin da kika riga kika zaɓi mutum ɗaya, wannan shi na zaɓa, shi na ce nake so in yi rayuwar aure na da shi har abadan da shi.
Mm. Mm. Sosai.
To a lokacin da aka ɗaura aure kowane lamba na wane ne dole ne za ki cire, babu kuma wani halaƙa da shi.
sai an haƙura da shi.
Sosai.
To amma a lokacin da haka suke da shi suke tafiya gidan mazaje, ko wata sa'i za ki tambayi mijinki wani abu bai miki ba ki kira shi.
Mhm.
Haka suke yi.
Shi kuma zai yi miki domin abin da yake so ke nan.
Zai yi miki dama shi ma abin da yake alhamdulillah dama ya samu.
Dama ya samu.
To kin ga kaga tun a nan Abdul wallahi aure yake ɓaci.
A haka ne, haka ne.
Tun a wajen ai aure bai ɓaci a ciki.
Mm.
Han gaya maka ba wata mace a duniyan Allah nan wallahi kamilallen mace da za ta fara shiga gidan mijinta. Ai za ta shiga gidan mijinta da abu guda huɗu take shiga. Za ta girmama mijinta wani inda shi ne elle part d'abord avec ce respect.
Mm. Sosai. Mhm.
Daga baya ne yake zuwa yake sanjawa.
Sosai.
In shi dama bai da wata tsohuwar 'yan matan shi shi ma a waje da bai share lambanta ba. Daga baya aure zuwa wata 6 sai ka ga suna ci gaba kuma da hira. A nan ta zo ta gani a waya, a nan ya zamana ja in ja ka, ja in ja ka, shi yake ɓata aure.
Mm. Mm.
To madalla malama, wane shekaru ya kamata a ce mace matashiya ya kamata a ce ta fara ma soyayya har ta fara kula samarin an mata magana a hanya ta saurare su?
A zamanin mun nan Abdul. A kullum Abdul in kai mini magana gaskiya bana, ban cika ɗaukan Abubuwan da wanda ko a littafi mun biya da
A matsayin na yanzu ba.
Mm.
sauransu a makaranta tun muna ƙanana zamanin iyayenmu na ina kawowa nan ba.
Sosai, sosai.
Don a gaskiya za a ce
Haka ne.
za a fasar shi sa na fi ɗauka da zamani yanda yake tafiya, abubuwan da
Mm.
To ba mu a zamanin wane shekaru ya kamata a ce wannan budurwa ce wadda in an ce 'yan mata za ta ce na'am samari?
yake yi. Ka san me yasa na fara dariya? Saboda a zamanin nan babu shekaru. Ko da yanzu zan ce ga shekaru, wallahi ba bin za su yi ba.
Haka ne.
Dan lenor ka a zamaninmu na yanzu na har ki so soyayya har ki sa wani a ranki. Wallahi shekara 18 zuwa shekara 20 za ki fuskanta cewa na soma soyayya.
Mm.
Amma ka san me yasa na ce maka ba zan ba da shekarun in ba? Don a zamaninmu babu shekaru. Yau 'yar shekara 11 ta iya kalmar soyayya fiye da ni tsohuwa a nan.
Sosai. Ah.
Yau 'yan shekara 10 babu.
Kenan yanzu babu shekaru.
Ni
In dai akwai school akwai islamiyya to za a samu.
Mm.
shi sa na ce maka ni ba zan faɗa maka ba don na san babu.
Haka ne, babu kam.
Za ka gani da yawa ko a social media kana ganin su 'yar shekara 13.
Ya su ma unguwa muna gani 'yan ƙananan yara.
Yauwa ga su 'yan ƙananan yara kana ganin su.
Mm.
To kaga ya zan in ba da shekaru? Shi sa na ce ba zan bayar ba. Amma in a nawa ra'ayi ne, a gaskiya yarinya kan ta kai shekara 18 kafin ta soma soyayya. A zamaninmu yanzu tun da kaga da mun ki aure, da iyayenmu da ake aurar da su sai suna sanin wanda suke aura.
Mm.
Sai a ce sai a kai ki, kuma su haka suke zama, kuma haka suke haifan mu kuma har mu girma.
Ah, sosai.
To yanzu zamanin da independence ya zo, liberté ya zo, da a ce ka zaɓi wanda kake so ka kato, kaga shine ke ni ina ga kamar shine ke kawo mana rashin zaman lafiya. Wallahi auren, amin.
To Allah ya sa mu dace. Malam, na dawo kanka. Da dai zan mata 1001 amma
A yi haƙuri.
na rage. Shin ya ake tantance soyayya, ainihin soyayya da kuma soyayya ke ta gaskiya da kuma ta sha'awa? Ka san mutane sun rabu daban daban. Akwai wanda za ka ga ya zo da gaske yana ta hidima, yana ta hidima.
Haka ne. Mm.
Ka san yawa mata sun ɗauka kawai a dage ana hidima kawai shine ana son ki da gaskiya.
Mm. A haka ne. Haka ne.
To amma kuma ta wani ɓangaren sai na ga kamar akwai bambancin soyayya normal ta gaskiya wadda za ta kai ga aure, akwai kuma soyayya ta sha'awa wanda za ka ga yana hidiman ne don aure, wani kuma yana hidimar don sha'awa. To ya ake gane wannan ɓangaren?
Ah, to gaskiya a wannan fannin in aka zo, ka san kowa da yanda yake salon zuwan shi.
Sosai.
Ba za a ce ga yanda ake ganewa ba. Ka gane komai dai ya kamata a gina shi akan gaskiya. Kullu kowane magana sai na ce wannan.
Eh, yana da kyau haka.
A gina komai akan gaskiya.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Kuma 'yan matan su kansu su karɓi wanda za su karɓe shi akan gaskiya. Mm. Kada ki ga don ya zo da wasu abubuwa, a'a. Ki duba ki gani shin wannan ina son shi. Don kaga shi soyayya tukunna yana nan très important. Mace ta ga wanda take so, ta aminta da shi, eh ina son shi.
Mm.
Yana da kyau idan mai kuɗi ne, ba za a ce an ƙi mutum da yana da kuɗi ba. Yana da kyau in kin samu ma mai kuɗi in alhamdulillah.
To ai wata sa'i za ki ga wanda kike son in saboda wallahi bai da abin duniya. Wallahi Abdul zai kaga ta fasa auren shi ta ce ba ta so. Ba a yin haka.
Eh to ai kin san abun ne. Kowa sai ya ce shi yana so ya huta.
To wani
Eh, ka gane ba?
A samu daɗi, a ji daɗi.
irin hutu? Hutu har yafi wanda za ka zauna ka yi ta salati?
A ci kifi, a ci kaza, a ci a ta salat.
Haba. Haba.
Yana da kyau. Ai malamai ma suna cewa za ki iya addu'a kullum ki tashi dare, Allah ka bani miji mai kyau, wanda zan so shi, mai kuɗi, wanda mai tsoron Allah, a sa
Ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne.
Na sani Abdul ba laifi ba ne amma a dinga haƙuri.
wannan.
Kin san me zai zama gaba?
A haka ne kam.
To malam, wane kuskure ne ya kamata a ce matasa sun kiyaye shi saboda gudun samun matsala a cikin zamantakewarsu da matansu ko da 'yan matansu?
Ha.
Gaskiya a lokacin da aka ce matashi ya yi aure, ya kamata mata na gidan ne ya dinga girmama ta. Kada ya ga wai don an ce namiji na mata huɗu ne. Ba, kalmar nan na nufin cewa in aka ce namiji na mata huɗu ne, ba wai kawai mata na gida kawai duk matan da ka gani a hanya kawai ka yi ta mu'amala da su soyayya kawai ka ɗauki lamba, a'a ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Ni zan ɗauki misali a kaina, karan kaina ina da aure. To amma ka ga waya nan bana tsoron matana ta ɗauka domin na yarda da kaina.
Mm.
A kullum ina gaya mata cewa ni idan ta ga na nemi 'yan mata to zan ƙara aure ne.
Mm.
To haka nake so matasa ma ya zamana sun zama.
To haka ya fi ai.
Ba hana ka za ka yi sai amma ka tabbatar idan za ka aure za ka ƙara.
Ka aure ne da kai ba zaman banza ba.
Domin ɓata wa kanka lokaci za ka yi daga kai har ita.
Mm.
Kana da mata a gida. In da ma ni da ina saurayi na san samari da yawa suna sha'awan hira da 'yan mata.
Mata.
To kana da mata a gida, wani sha'awa hira za ka yi a waya ko kuma mai gata nan a gida.
Eh. Ba ka da buƙatar wata hira. To amma an ce akwai wadda bata iya hirar ba fa.
A kaman ya, duk mata sun iya hira, ba matan da bata iya hira ba.
Kai, wallahi akwai wanda ba su iya ba.
Duka sun iya hira. Akwai wanda an ce ba su iya ba fa.
Allah yayana, akwai wanda ba su iya ba.
To sai a samu a koya musu.
To,
Kar a ce za a bijire musu wajen wannan abu.
ai mace,
Duk macen da
To,
ai da wuya za ka samu
ka riga ka kawo ta gida ya kamata ka koya.
me ake nufi da aure? Aure kan ai abu ne da ya zamana union ne na tsakanin mace da namiji sun haɗu.
guda ɗaya.
Ya kamata a samu gyara tsakaninku. Idan kada ka ji kunya idan akwai abin da matanka a cikin rayuwanku ta gaza, kada ka ji kunyan ka gaya mata.
Yauwa, shi ne dama abin da nake so in faɗa.
Gaya mata.
In na gyara ne ta yi ƙoƙari ta gyara. Kai ko wani sautin murya ne da take da bai dace ba, za ka gaya mata, matanka ne, ta gyara ma.
Sai a gyara.
To yayana, ni ma ina da ɗan guntun tambaya, tambaya akan tambaya. Shin me yasa namiji yake son ƙara aure? Kaga yana da zaune da matar can.
A'a, wannan ba ni zan amsa wannan tambayar ba.
A'a, a'a, bannin ba ta amsa. Kala ji?
Abdul, kamar ya bani amsa.
To a baki amsa.
To, yar uwa, abin da ke kin ga shi ƙarin aure kike ganin nan abu ne mai kyau a wajen namiji. Domin duk wani wanda ya aure a lokacin ne yake gane me yasa aka ce a cikin Alkur'ani an ba ku dama ku auri mataye daga wanda kuke so biyu, ko ba haka ba?
Har aka tafi da
Haka ne.
Uku uku, huɗu huɗu, aka koma ɗaya, sai
wato
Haba.
ka auri ɗayan kake sani. Domin ba wai ta gaza ba ne ko wani abu. Ka san namiji duk abin da dai Allah ne da kanshi ya faɗa, ya baka dama ka soma da wannan tsarin in.
Tsari.
Da bibiyun ma ba.
Yawwa, huɗu huɗun, duk wanda yake da mata biyu, uku, huɗu.
Kamar wani malami ya ce, kai yanzu za ka yarda a tashe ka a gaban Allah a baka da adalci da mace ɗaya?
Yawwa, yawwa. To amma matsalan wasu da yawa suna matsalan wani ɗayan ma bai san me ake nufi da aure ba, kawai shi ya ga ana aure ne yake aure.
Kawai ya yi auren.
Shi aure kanshi ai makaranta ne.
Ya ji kawai an ce a yi biyu uku, shi kawai ya yi biyu uku.
Yawwa, akwai
To Allah ya sa mu dace.
Aminu.
littattafai da magabata suka rubuta akan aure, kuma ya kamata a ce a yanzu duk wani matashin da ya je a neman aure a bincike shi cin ya san wannan littafin.
A dawo da su. A to ya kamata mu buga littafin nan sai mu dinga siyarwa.
Sosai, Allah kam.
Duk wanda zai tafi nema sai a ce to ga littafi kafin ka fara.
Yawwa, ka je ka koya.
Ka je ka koya. To madalla.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Eh, 'yan uwa, ina tare da wani guziri na Malama Rama Baba wadda za ta ɗan faɗakar da mu ta wasu abubuwa wanda ita ma abubuwan za su amfane mu kuma masu saurare za su amfane su gaba ki ɗaya. Ina buƙatar a sa min maganar Malama Baba. Rama Baba.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin ra'ayoyin matasa wanda ni Rama Baba Ahmad nake kawo muku. A yau ma mun fito bakin hanya domin jin ra'ayoyin matasa, wani babban ƙalubale ne suke fuskanta a cikin soyayyarsu. Ku biyo mu mu je da ku domin jin ra'ayoyin matasa daban-daban. Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Sheikh Malam Usman.
Wani babban matsala ne ko problem kake ganin matasa suka fi fuskanta a cikin soyayya na yanzu?
Gaskiya problem na ne aka fi fuskanta bai wuce ɗaya zuwa biyu ba.
Na'am.
Musamman yaudara a ciki ya fi yawa.
Na'am.
Saboda akwai amini na, abokina, an yaudare shi a unguwarmu kala kala, wanda hakan ban ji daɗin sa ba yasa ne daina soyayya, ko soyayya ba na yi.
Babban problem da kake ganin dai maza suka fi fuskanta shine yaudara na 'yan mata ke.
Shi yaudara yan mata gaskiya sosai ma. Sai yarinya ka yarda da ita, ka ba ta 100%, sai ya ganta da wani. Ba ɗaya ba biyu ba.
To a ganin ka me yake kawo irin wannan matsalar?
Rashin yarda da kuma cin amana. Shi fi kawo wannan abu.
To idan zaka ba wa matasa shawara, maza da mata, wani hanya kake ganin za su bi domin daƙile yawan yaudara tsakanin matasa da yake faruwa na yanzu?
Shawara ta ya ƙwaya ɗaya ce, kawai ka samu yarinya mai hankali tsatsiya wanda hankalin ka yarda da ita fiye da kowa. Shi ne kawai zai guje wannan abu. Amma gaskiya zaka yaudara zama ruwan dare da cin amana ga 'yan mata amma.
Ba ka ganin cewa matasan ne suke kai kansu gujin matan da suka fi ƙarfinsu, suke yaudaran su, ba sa tsayawa kan daidai da matsayinka, sai suna yin hangen matan da suka fi su da kaman wadatan gida ko kuma dai wani abu na rayuwa, to ake yawan samun yaudara a ciki ko kuwa?
Eh, akwai irin wannan ɗin ma, akwai wanda su zai gani ma san cewa yarinya ta fi ƙarfin su, amma da su ma sun yi yaudara ne, sai kuma yaudare su wannan dare ne. Amma kuma kowa san akwai daidai da shi yayi, ko a matan ma an ware daidai da shi, kowa san kalarsa.
To mun gode da jin ra'ayinka.
Amin amin, ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Za ki ga masu kallon mu da sauraron mu sunanki.
Sunana Autar Jamjam.
Wani babban ƙalubale ne kike ganin matasa suke fuskanta a soyayya yanzu?
Gaskiya dai babban ƙalubalen kawai dai rashin sana'a yi ne, ba wani abu ba. Ana soyayya ba sana'a yi, sai kiga yarinya kiga kamar an yaudare ki, kuma nan abin da za a zo aure ki ne babu, ke kuma baki gane ba. Shine kawai ƙalubalen da ake fuskanta a soyayya.
Wato dai idan na fahimce ki shine da kuna soyayya tsakanin saurayi da budurwa ana son juna. Amma abin da yake kawo cikas a tsakanin shine rashin sana'a, kuɗin da zai iya fitowa ya aure ki da su, domin dole aure sai da kuɗi.
Gaskiya ne, wannan shine kawai ƙalubalen da ake samu. Matasa ba sana'a, ba abin yi, a gama soyayya kai kuma zaka ga kamar ana yaudarar ka ne, nan kuma abin yin ne ba shi da shi da zai fito ya aure ki. Kawai shine ƙalubalen da ake fuskanta, ba wani abu ba.
To wani mafita kike ganin matasa ya kamata a ce sun wani mafita kike ganin ya kamata a ce matasa sun kama?
To ni dai mafitar da nake gani ya kamata a ce matasa sun kama, ya kamata a ce kowa ya tashi ya nemi abin kanshi, ba wai kai karatu kai ta jiran aikin gwamnati ba. Ka tashi ka nemi abin kanka, ka san me kake ciki, ka san me rayuwa take ciki, saboda yanzu rayuwa komai ya sauya. In dai ka ce za ka tsaya kai karatu ka tsaya kana jiran aikin gwamnati, rayuwarka kullum tana baya. Gara ka tashi ka faɗi ka san me za ka yi, ka san inda ka kama. Shine magana.
To masu saurare, da fatan mun saurari wannan bayanai. Muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya a cikin fannin maza.
Maza ne a gaba. Namiji na a kullum yana gaya wa namiji, maza ga baki ɗaya ya kamata su san darajar matan da suke gidansu. Domin mace mai hankali ma da zaka ƙara ta a matsayin kishiya mamma matanka, idan ita mai hankali ce, idan baka da riƙe darajar matanka da gida, ba za ta yadda ta shigo ba. In dai ita mai hankali ce fa. Don ya kamata ka san darajar matanka, ka girmama ta duk inda ta je, ta san cewa eh, ita ma mace ce, tana da wanda yake son ta.
Madalla, ka san akwai wata da za a ƙara da ita. Sai ta bibiyi labarin uwar gidan, sai aka ce ai dukan ta yake.
To.
Wani zubin kawai sai ya zo ya ta dukanta, sai aka ce me yasa yake dukanta, sai aka ce ai ba ta ji. Sai ta ce kai, to shikenan, shi kuma wannan in ba a ji sai zai ce zai daki mutum, to shi ita ta fasa aure.
Ji duka. Sauri.
Aka ce a yana faɗa abin hannu za a samu rufin asiri, ta ce kai, duk rufin asiri ai dukan na wataran zai iya haifar ma da matsala.
A sosai duka ai.
To yanzu malama na dawo kanki, ke wata shawara za ki ba wa matasa, duk da dai ke ba matashiya ko matashiya ce?
To. Ai matashiya ce mana.
Eh to wani shawara za ki ba wa matasa
Haba kai kuma.
Ka ce ni kakarka ce mana.
mata irin? Wane shawara za ki ba mata matasa dangane da
Okay.
Kar ya baka mamaki ba ka girme ta.
a sai ta
To
Eh mana.
goya ni.
shawarar da zan ba da matasa zuwa matan aure tun kafin ki fara soyayya har ya zo aure, har ya zo, har ya zo, har ya zo, ki san me kike yi. Don Allah kuma a daina ruwan ido. Ni dai ina focalising kaina. A shirin matasa a yau kowa ya riga da ya san cewa in na faɗi kalma na san abin da ya sa na faɗa kenan, saboda ina samun kes da yawa. Ko ba nan ba ina samun mutane da yawa da suke tutturo min tambayoyinsu. Saboda haka abin da na duba na gani na yi nazari a kai kuma kes da ake yawan kawo mini akan yaudara ne tusho. Kuma asali abin da yake fara ma kawo yaudara yana daga cikin burin wofi da banza. Kullum ina so in ja hankalin matasa 'yan uwana a kai. Kar ki ga kison wance ki ce dole shi an yi miki kison wa'in ko ba ɗaya ba ne. Ku daina ruwan ido. Wanda kike da shi, samarin ki na da kike da shi da bai da komai, baki san me Allah zai sa ya zama gobe ba.
Haka ne.
Wallahi baki sani ba. Ba wanda ya san gobe shi Allah. Ki zauna da shi tunda ya so ki akan gaskiya, kamar da yayana yake faɗa, soyayyen gaskiya kin san wannan tsakani da Allah yake son shi, don Allah ki zauna da shi. Kar ki ga wannan ta auri mai kuɗi, baki san me ƙaddaran da a gaba ba. Baki san menene Allah ya ƙaddara mata a gaba ko kuma ke Allah ya ƙaddara miki a gaba ba. Na dawo kuma kan matayen aure wanda suke gida. Don Allah don Annabi 'yan uwana matayen aure, ku abin nan ku sanyatar da zuciyanku a gidajen mazajenku. Namiji shi ya aure ki, shi ne gatanki, shi ne komai naki, shi ne mai baki ci, mai baki sha. Ko misali za ki ɗauka, Yau matan aure mun ɗauki sana'a uwa uba muna tai ko a sana'an da kike a nan ma za ki san cewa wallahi neman kuɗi wallahi ba abin wasa ba ne. Mijinki ya saya miki zani ya zo ya ɗauka ya baki, babu na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo na gobe. She ki hau bunkiya kina zagin shi, ballantana kuma in ya ce zai yi aure. Auren nan dai sunna ne.
Mm.
Kuma Allah shi ya ce namiji in yana da halin da zai ƙara aure ya ƙara aure. Da kin so da kin ki da baki so da baki, in Allah ya ƙaddara mishi cewa shi zai yi aure, zai yi aure. Don Allah ku daina tayar da hankalinku kuna kiran 'yan matayen waje.
Sosai.
Ku zama mata nagartattu, matan da ku dinga koyi da matayen annabawa.
Mm. Mhm.
Yana da zafi da ciwo, ba mace a duniyan Allah nan wallahi da za ta so abokiyan zama, ko ni da nake na a nan. Amma abin da aka riga aka ce Allah kuma manzon Allah ne ya faɗa, to she ki haƙuri.
Sosai.
She ku yi haƙuri a kai. Don Allah ku zauna a gidajen mazajen, ku zauna a cikin gidajen ku lafiya. Kar abin da kike da miji don zai yi aure ki ƙara, ki ƙara ga yanda ake kishi. Ya zama na tu es pressé, kina sauri ki faranta mishi rai. Ba ɗauko wuƙa ba, wannan ta kashe miji a nan, wannan ta je ta yi da miji asiri, wannan ta me za ki ƙaru da shi? Ga wutan jahannama ai yana jiran ku, in ma shi kuke so ku ci gaba da yi, amma wallahi ba shi da kyau. Ku dinga ɗaukan ga ko kisa Nana Hasiya matan Fir'auna, ku kalli yanda Allah ya haɗa ta da miji.
Amma kuma ta yi biyayya.
To, amma kuma ta yi biyayya. Ita ce mace na farko a duniya wanda kafin ta mutu Allah ya nuna mata aljanna, ya nuna mata makomanta.
Sosai.
To irin su ƙisoshi hakan nan ku dinga ɗauka kuna amfani da shi, ku dinga neman su irin su littafi, su livre, kuna bibiyawa, kuna jin matayen ma da suka fi ku kyau, da suka fi ku ilimi, da suka fi ku kuɗi, da suka fi ku hadda da kyau da komai.
Sosai.
Amma wallahi haka za ta saukar da kanta, ta yadda da kishiyan nan ba yanda za ta yi.
Mm.
Sannan kuma in kuka ƙi, wallahi in kuka ƙi na duniya, matan Nurul Aini na nan wallahi suna jiran ku, goma goma za a ba su.
Mm. Ah, sosai. Sosai.
To Allah ya sa mu dace, wasa nake yi, Allah ya sa mu dace.
To Allah ya sa. Eh, a ba magana wasa tunda dai kin yi wankiya kin yi bulala kuma ai shi kenan.
Ah, to ba dole in shagwaɓa su ba.
To malam ba wani sauran bayani?
A ni gaskiya a ƙarshen magana na da zan rufe da shi shine shawara zan ba ma iyayenmu mata.
Ta.
Madalla.
Don Allah batun waya su daina damun wayan mazajensu. Don yana da wani abokina yanzu haka auren shi na rawa.
A'a.
Dalilin waya.
Bincike. Tana binciken waya don mata da yawa suna da wannan.
Subhanallah.
Daga miji ya ajiye waya haka ya tafi, matsalanta ta ga me a ciki, ya yake rayuwa, ba ruwanki.
Sosai. Sai ta zo ta buɗe me a ciki. Wallahi kan ba ruwan.
Shi Allah ya ɗaura ma ya yi bincike a kanki, amma ki Allah bai ɗaura ki yi
Yi bincike ba.
Ɗaura mishi bincike a kan wayan shi ba.
bincike a kan shi ba. Domin shi ne a matsayin babanki, shi ne a matsayin mahaifiyarki, wanki da ɗan uwanki da komai naki.
Tunda an riga
Sosai.
Shawara ku bar wayan mazaje, kar ku yi kaman baya existing.
Wallahi ku bar waya. To ga yayana ya ce a bar waya.
bar waya.
Ni ma ina bayan shi wallahi, bayan yayyuna nake, sun ce ku bar waya, saboda haka a bar wayan mazaje.
Yauwa. Yauwa.
Aha.
To madalla Allah.
Abinda baki gani ba bai zai sa ki masifa a kai ba.
Yauwa shine.
Kuna tafiya gani shi yake ɓata muku aure.
Haka ne.
Wallahi al'azim akwai matar da ba zan taɓa mantawa ba.
Allah.
Ina zaune ta kira ni da safe.
Eh.
Far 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 na ga ana turan abu, na ce me wannan? Ta ce ka duba fa ka gani dan Allah dan Annabi. Ya shiga wanka wai ta ɗau wayar shi.
Mm.
Tana ta dube dube.
Sai ta ga ya je baddan wata budurwar shi.
Mm.
Ya yanka mata kek, sun yi hotuna kuma yana wayar shi.
Mm. Mm.
Na farko kenan. Sannan na biyu ta kama shi yana soyayya da mata aure.
Mm.
Har take gaya mishi cewa ai ta haihu ma ga ɗan an sa masa sunan ko wane ne.
Subhanallah. Subhanallahi.
Ta yi kitso ta yi waye duk ta turo masa ta gani a wayar. To ka ga yanzu da ba ta ɗau wayarsa ba da ba ta ga wannan abun ba.
A sosai.
Da tana ci gaba da zama aurenta, shi da ya je ya kinkimo ya
To shi da ya je gani
Mhm.
tara su shi a ki bar shi da Allah.
dan to saboda haka dan Allah dan Annabi iyayenmu mata ku dinga kiyaye wannan waya fa tasa ce.
Haka ne. Haka ne.
Kuma nauyi ba ke ba irin wannan bincike ya kamata ki dinga yi wa mijinki ba. Me ya fita me ya dawo. A'a, shi yayi tsakaninki da shi shawara ce.
Mhm.
Ko gani kika yana wani abu mara kyau ko bin mata ko shaye-shaye ko makamancin haka. Mijinki ne yana da kina da tasiri a zuciyar shi.
Mhm.
Mijina ya kamata ka daina kaza ka daina kaza saboda ba kyau sai cikin hikima.
A cikin hikima. Mm.
Amma ki ɗau wayarsa ki gano abin da zai zo ya hana ki bacci.
Bacci shi kuma ba abin da ya
Wallahi.
Ya ɗaga miki hankali shi ma ya hana shi ba abin da ya same shi.
dame shi. Da ya dame shi.
Mhm.
Shi fa namiji duk yayin da ya sa doro a bayansa, wallahi Allah ne kaɗai yake iya sauke shi.
Sosai.
Sosai.
In ya ce kuma ga abin to saboda haka kuma aure yana tangarɗa.
Shi ne nake musu magana akan batun magana auren nan. Duk masifanki da kashe shi ba zai hana shi ba.
Idan kika zo kika ɗaga mishi hankali ko wani abu, zai zama na ya ce ko daga ƙarshe ya sake ki, to wa ya je baya kuma? Shi fa namiji dan ya sake ki, to shi kenan shi sai ya tafi.
Kuma mazan ma ya kamata a ja musu kunne.
Eh, su ma ai suna da laifi.
Yawwa.
Su ma gaskiya.
Ka gane? Suna da laifi. Ka samu mace mai haƙuri da kishi da wannan ya kamata a ce kana da
Wallahi. Kuma
Amma gaskiya Abdul kam ba bin baya ba, gaskiya wallahi kam abin da yayi bai dace ba.
haƙƙin kanka da kanka.
Duk da yake bai dace ta ɗauki wayan shi ba, amma ai bai dace ba.
To ai daman bai dace ba ne. Bai dace ba daman.
Haba Abdul.
Ai abin da yake shi ya sa wato malam tun da fa Allah ya ce wala tajassasu ko wala tajassasu, kawai ka tsaya a haka.
Mhm.
Ba ruwanka da binciken, ba ruwanki da binciken wayar mijinki wai sai kin gano wani abu.
To ai ma Abdul wata sa'i ai binciken na da kyau.
Baki san ko neman kuɗin miji bai kamata ka kai a matsayinka na attajiri bai kamata ka dinga irin wannan
Abdul, wata sa'i ai binciken na da kyau. Yanzu da ta bincika da ta bincika ta gani ba ka ga ai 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 ta ga abu ba.
sai kuma yana ta bacci.
Ha.
Ka san duk wannan fa gaskiyan da aka a farko ne fa, ku yi gaskiya tsakaninku daga kai har matanka.
Aha to.
To shikenan malam ya ce dai a yi
Ka zo mata da gaskiya.
Ai
gaskiya, to
Ta ci.
gaskiya to.
shikenan a yi gaskiya ga baki ɗaya.
Yauwa, in gaskiya yi ba matsala insha
To masu
Yauwa.
Allah.
saurare, barkanmu da yi. Yanzu a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, kuma ina ƙara jaddada masu saurare cewa wannan shiri insha Allah duk rana irin ta yau, ranar Alhamis, insha Allah zai dinga zuwa muku a wannan gidan TV na Bakandamiya Hasken Al'umma. Masu saurare, ina fatan a koda yaushe za ku kasance da mu domin jin wannan shiri, kuma muna sauraron ku da tambayoyi a koda yaushe da kuma nasiha akan wani abu da muka yi na kuskure, wanda dukkan bawa ɗan adam ne mai kuskure. A yayin maganganunmu kuma makamancin haka za mu iya faɗar wata magana da ta saɓa wa addini ko makamancin haka, to dukkanmu dai muna kuskure.
Sosai.
Kuma in mun yi muna fatan a gaya mana kuskuren mu sai mu ƙoƙarin gyarawa.
Haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.